Saboda haka wannan ni'ima ta manzo Allah ta game kowa da kowa, domin alam shine duk abin da ba Allah ba sunansa alam. Amma sai Allah ya zaɓe mu, ya samu daga cikin waɗanda suke godiya ga Allah da wannan ni'ima da baiwa da ya mana ta ba mu Annabi Muhammadu, domin baiwa ce wacce Allah bai yi irinta ba. Babu wata al'umma da Allah ya mata abin da ya mana na ba mu Annabi Muhammadu, annabin da Allah ya zaɓa ya fifita shi akan duk halittar da Allah ya. Shi sa Allah yake jinjina wannan baiwa, yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minina, haƙiƙa ni Allah na yi babban baiwa ga mu'minai. Wa an tambayi Allah wannan wace baiwa ce? Sai Allah ya ce in ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da na aiko musu manzo daga cikin su, shine Annabi Muhammadu. Abdullahi dan Abbas, hibrul umma, yana karantawa da qira'atul fatihi min anfasihim, wato na aiko musu manzo mafi tsadar su. Babu shakka Annabi Muhammad shine mafi tsadar halittar Allah. To sai Allah ya ɗauko ya bamu, ya ce ku na yarda ku zamanto al'ummar wannan annabin da na fifita, na fi so, na fi ƙauna. Wanda idan ana duba cancantar al'umma ne a bata annabin da ya dace da ita, ai mu matsayin mu bai kai a bamu Annabi Muhammad a matsayin annabi ba, da ba dan falalar Allah da baiwarsa ba. Ai idan ana magana Annabi Muhammadu, sai dai a yi selecting annabawa zalla su ne mabiyan Annabi Muhammad, shi ne annabin nasu, domin dama shi ne sharɗin da Allah ya riƙa a wurin kowane annabi kafin a bashi risala, cewa to sharaɗi akwai zaɓaɓɓe na daga cikin halittata, shi ne Annabi Muhammadu. Idan na aiko ka sai lokacinsa ya dace da lokacinka, to za ka cire hularka ta nubuwa ka dawo cikin mabiya. Sai da kowane annabi ya riƙe wannan alƙawari, sannan Allah ya ce to na yarda ka zamanto annabi. Da nassin Alƙur'ani, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa aqastum ala zalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sai da kowane annabi ya riƙe wannan alƙawari, sannan Allah ya ce na yarda ka zamanto annabi. Za mu ga ƙasaita irin ta Annabi Musa. Annabi Musa ɗin nan, wato kalimullahi ake mata tambari da shi, wato abokin zancen Allah. Yana cikin ulul azmi da rusuli, amma sai da yayi burin ina ma a cikin al'ummar Annabi Muhammad Allah ya shi. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqalu. Ba dan cewa ba ana nufin cewa mu mun fi Annabi Musa ba ne, a'a, ganin irin yadda Allah ya yi wa al'ummar Annabi Muhammadu, Annabi Musa ya yi burin ina ma a cikin mu Allah ya yi shi. Wannan shi ake nufin afdali a maziya. Ita kuwa maziya, almaziyatu la taqtadil afdaliya. Dan an ce ga wata baiwa da Allah ya maka, ba ana nufin cewa kafuwa na ba. Wannan shine maziya. Ita ko maziya, ƙa'idata almaziyatu la taqtadil afdaliya. Ba ana nufin cewa mun fi Annabi Musa daraja ba, a'a, ganin abin da Allah ya yi wa al'umma Annabi Muhammadu, Annabi Musa ya yi burin ina ma a cikin wannan al'umma Muhammadiyya aka yi shi. To duka wannan mun same shi ne albarkacin mai gidanmu Annabi Muhammadu. Lamma Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Albarkacin mai gidanmu Annabi Muhammadu shi yasa ya zamanta da cewa mun fi kowace al'umma a cikin al'ummatan da Allah ya yi. Kamar inda mai gidanmu Annabi Muhammadu, in ka ɗaga shi, babu wata halittar da Allah ya sama da shi. Allah kadai za ka ɗaga a saman Annabi Muhammadu, amma kowace halitta ce tana ƙarƙashin Annabi Muhammadu. Kamar yadda Yusuf Nabahani yake faɗa cewa justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ka tare dukkanin madaraja ya Rasulullahi, kowa yana bayan ka, Allah shi kadai ne a barbashin ka. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara yadda a ƙarshe, na cewa wa kullu kabirin indahu la sagiru. Duk girman mai girma in ka haɗa shi da Annabi Muhammadu to kankani ne. To saboda haka wannan inda mai gidanmu ya fi kowa, Da ta kai mu daraja a gurin Allah albarkacin mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa 'yan uwa muke irin waɗannan taruka, muna nuna shukuru ga Allah, shukuru ga Allah, godiya ga Allah na abin da Allah ya mana na ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da muke yi a gurin taron maulidin nan, babu wani abu wanda yake sabo wanda ba a yi shi a gaban Annabi Muhammadu ba. Babu sabon abu. Kawai wato istilahat ne a kirawo irin wannan taron cewa maulidi, amma babu izina da cewa sai ka ambaci taron da sunan maulidi ko ba da sunan maulidi ba. A'a, ayyukan da ake yi a cikin gurin maulidi, to babu wani abu wanda yake sabo wanda mu muka kirkire shi wanda ba a gaban Annabi Muhammadu aka fara shi. Na san yanzu buɗe wannan da aka yi, an buɗe karatun Alƙur'ani. To ba inda aka karanta Alƙur'ani yanwa fiye da majalisin Annabi Muhammadu. Idan Jibril ya ɗauko saƙon, ina yake birki? Ba inda yake birki sai fadar manzan Allah. Hasali duk Ramadana Jibril yana zuwa suna mudarasa Alƙur'ani da manzan Allah. Shekarar da manzan Allah zai wafati, Jibril ya zo suka yi mudarasa Alƙur'ani sau biyu. Wata rana ana zaune, ga manzan Allah, ga Sayyida Aisha, ga Sayyida Fadima. Sai Sayyida Aisha ta ga manzan Allah ya jawo Sayyida Fadima ya yi mata magana a asirce, sai ta fashe da kuka. Sai ya ƙara jawo ta yi mata magana a asirce, sai kuma take farin ciki, take murna. Wannan abu sai ba wa Sayyida Aisha mamaki, lokaci guda ga kuka kuma ga murna ga dariya. Sai take tambayar Sayyida Fadima bacin manzala ya tashi, wai shin menene babanki ya miki magana a asirce kika fashe da kuka, kuma menene ya miki magana nan take kike murna da jin daɗi? Ta ce abin da ya faɗa min ya sa ni kuka, ya gaya min cewa duk Ramadan Jibril yana zuwa suna yin saukan Alƙur'ani kwatankwacin inda aka tsaya. To bana Jibril ya zo sun yi saukar Alƙur'ani sau biyu. Wannan shi ya nuna cewa babanki ba zai kai Ramadana mai zuwa ba. Ta ce sai na fashe da kuka. Abu na biyu kuma da ya gaya min ya sa ni murna da jin daɗi, ya gaya min cewa in ya koma ga Allah, a cikin iyalin zuri'arsa ni ce zan fara binsa. Sai ne murna da ji daɗi. Ka ji ma bisharar mutuwa aka yi mata, amma saboda za ta haɗu da Annabi Muhammadu masoyin gaske, sai ya zama to abin jin daɗi, abin murna. Mahallin shahid shine irin yadda ake karatun Alƙur'ani a majalisin manzon Allah har Jibril ya zo a karanta Alƙur'ani. To a gurin maulidin manzon Allah shi mun karanta Alƙur'ani, menene sabo? Annabi qurra'u ne da su fa a fadarsa. Har wata rana yana ga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa iqra alayya alquran, karanta min Alqur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'ud abin ya bashi mamaki, yace aqra'u alayka wa alayka unzil, ya Rasulullahi, kai zan karanta Alqur'ani bacin kai aka sauko da Alqur'ani? Manzala ya ce eh, ina so in ji shi daga harshen wani na. Yace na haɗi na karanta wa manzon Allah suratul Nisa, har da na zo kan ayar da Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Da na zo kan wannan ayar, yace fara'aitu ainahu tazrafani dumu'an, sai daga idanun manzon Allah tana zubar da hawaye. Manzon Allah yana cewa hasbuk hasbuk, ya isa haka, ya isa haka. To kaga yan uwa, ashe karatun Alqur'ani da muke buɗe maulidinmu da shi a fadar manzon Allah aka fara. Bacin an buɗe da karatun Alqur'ani, sai ai kasa'id na maulidi, a yabi manzon Allah. Shin akwai inda aka yi manzon Allah fiye da a gabansa? Annabi fa har mimbari ya sa aka gina a masallacinsa dan Hassanu ibn Sabit ya hawa ya waƙe manzon Allah. Wa qad banal minbara libni Sabitin fa kana lil inshadi fihi yartaqi. Mimbari manzon Allah sa gina Hassanu ibn Sabit. Ga irin mawaƙa irin su Ka'abu, irin su Zuhairu, irin su ainihin Abdullahi bin Rawaha, dukkanin su wa'annan mawaƙa ne a gaban manzon Allah. Wata rana shi ainihin Ka'ab sai ya faɗi wata kalma mara daɗi, sai Annabi ya halatta jini, sai ce duk Zumunta ta motsa masa, sai ya je ya samu Ka'abu ya ce, to Annabi ya halatta jininka, ka san kuwa ba za ka taɓa kuɓuta ba, duk inda za ka yi ka je ka nemi yafiyar manzan Allah. To Ka'abu sai hankalinsa ya tashi, ta ya zai zo ya nemi yafiyar manzan Allah har ya zo majalisin manzan Allah ba a haɗu da shi an kashe shi ba? Sai ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya yi sallama. Sayyidina Abubakar ya fito ya ga Ka'abu ne, sai ce, Ka'abu ne? Ce, to ina zuwa. Sayyidina Abubakar zai koma gida, sai riƙe hannunsa. Ya san Abubakar in ya koma gida zai ɗauko makami ya zartar da umarnin manzan Allah. Sai ya ce, tuba nake so in je in yi wurin manzan Allah, ina so kai ni gurin manzan Allah in tuba. Ya ce, tuba? Ya ce, eh. Ya ce, to ka san yadda za ka yi mu haɗu da kai a masallaci gurin manzan Allah. Idan an idar da sallah, mu haɗu da kai a masallaci gaban manzan Allah. To sai Ka'abu ya yi naɗi irin naɗin nan na buzaye, ya rufe ko ina ba a ganin fuskarsa. Ya tafi masallaci. Bayan an idar da sallah, manzan Allah ya yi wa'azi da zai yi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallahi, idan mutum ya yi laifi kuma ya zo ya tuba, za a karɓi tubansa? Manzo Allah ya ce, ya Abubakar, me zai hana ba za a karɓi tubansa ba? Sai na Abubakar sai ya ƙara maimaita wannan tambayar, ya ce, duk girman laifin da ya yi, Rasulullahi, za a yafe masa? Manzo Allah ya ce, me zai hana ya Abubakar? Sai na Abubakar ya san girman laifin da Ka'ab ya yi, ya kuma san umarnin da manzon Allah ya bayar. Sai ya ƙara cewa, ya Rasulullahi, duk girman laifinsa za a yafe masa? Sai manzan Allah ya ce, ko Ka'abu ne za a yafe masa. Basirun bisirri gaibi qabla kiyani. Ka'ab yana jin haka sai ya miƙe, ya cire naɗin fuskarsa, ya hau wannan waƙar tasa mashahuriya Banat Su'adu. A ciki yana cewa, umbitu bi anna Rasulallahi aw adani wal afu inda Rasulillahi ma'mulu. Ya ce, labari ya riske ni Annabi ya halatta jina, dama ni na san ba inda aka taɓa samun yafiya fiye da gurin manzon Allah. Ruwa ta sha kuwa. Saboda haka mahallin shahid a nan, inda ya tashi a gaban manzon Allah ya yabi manzon Allah, ko manzon Allah bai ce dan me ya yabe shi ba. Ga irin su Hassanu ibn Sabit. Hassanu ibn Sabit wato mawaki ne da Allah ya masa baiwa irin baiwa da bai wani mawaki ba. Hassanu ibn Sabit in ya yabe ka, duk bakinka sai duniya ta ga farinka. In kuma ya soke ka, duk farinka sai duniya ta ga bakinka. Lokacin da kafiran Maka suka rasa yadda za su rushe da'awar manzan Allah, sai suka ce, to ai ba wanda za mu samu ya aibata mana Muhammadu sai Hassanu, mu je mu contract da shi. Aka tafi gurin Ka'abu, kai Hassanu, aka contract da shi cewa so ake ya aibata Muhammadu. Sai Hassanu ya ce, to ai ba zan iya aibata shi ba ba tare da na gan shi ba, ku kai ni in gan shi. Shikenan, da yake wawaye ne sai suka amsa, sai suka je suka nuna masa manzan Allah daga nesa. Hassanu da ya hango manzan Allah daga nesa, ba sai wannan jamala Muhammadiyya ta rinka fuskarsa ba. Yana nesa dosowa yake gurin manzan Allah, yana nesa dosowa yake. Sai da ya zo gaban manzan Allah, ya kalli manzan Allah ta nan, ya kalle shi, ya kalle shi ta nan. Maimakon yarsa ta ina zai soki manzan Allah, maimakon aji ya yi baituka na sukar manzan Allah, sai ya haɗi yana cewa, wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗi yana cewa, ya Rasulullahi, wallahi kyakkyawa irin ka idaniya ta ba taɓa gani ba, mafi cikar kyawun irin ka wata mace ba ta taɓa haihuwa ba. Kai ya Rasulullahi, ka ce kai ka an halicce ka da irin yadda kake so halicce ka, saboda ganin wannan kyawu na Annabi Muhammadu. To kaga wannan fa a gaban manzon Allah ya yi manzon Allah. To idan mun zo nan muna yaban manzon Allah, ba a nan aka fara ba, a gaban manzon Allah aka fara. Kai bara mu ji halacci a Fatahu Makka.